Gata da ita shari'a take ba al'umma, akwai abin da masana shari'a suke kira presumption of innocence, wato abin da ake nufi, duk wanda ake zargi tabbata zama mai laifi ba.
Ba a kama shi ko tuhumarsa da sai dai zargi.
Sai dai zargi, amma ba za a yi masa hukunci ba da conviction sai waɗannan zarge-zargen an samu abin da a shari'a ake kira incontrovertible evidence, wata hujja ta yankan shakku wadda ta nuna mutumin nan is liable to prosecution. Amma kai yanzu duk wani abin da ake faɗa, ba za ka ce Nuhu Ribadu mai laifi ba ne ba, ba kuma za ka ce bai aikata laifin ba.
Shi ma El-Rufa'i haka.
Eh, ai Rufa'in ka nake.
Na'am.
Eh, ba za ka ce El-Rufai shi El-Rufa'i mai laifi ba ne, ba za ka ce El-Rufa'i ya aikata laifi ba ko ya laifi, a'a, tunda abu ne wanda ake zargi. A ita kotu ita ce take zama deciding arbiter, wadda ita ce take zauna ta kalli ya abin yake. Kuma alƙalanci, alƙalai ne suke baje abin a faifai, lauyoyi su zo su yi doguwar muhawara, a yi citing din section kaza, bangarori kaza kaza, bangare kaza na constitution, a cikin baka kaza, a cikin baka kaza, a sidira kaza, wanda kuma aiki ne na masana shari'a. Illa iyaka ire-iren irin waɗannan abubuwan, abin da yasa ba ma so mai abin da ake kira jumping the gun daga malam masallaci, saboda ba hurumin ba ne. Saboda in ka tsaya ka duba, sai dai mu abin da muke samun dama, sai in an tabbatar da ƙarshen hukunci da conviction ga abin da ya tabbata ga wanda ake zargi, to mai fashin baki yana da dama shi kuma ya baje kolin sai barje guminsa akan shi ma akan doro irin na fahimtarsa. Sannan kuma idan ana abin duk da yake kotu, ba a hasashen ga abin da zai faru.
Shi ma reni ne ga kotun.
Shi ma contempt. Saboda haka duk lokacin da aka ce abu yana gaban kotu, ba namu ba ne mu fito mu ce, kuma ba a hasashen hukuncin alkali. Duk ilimin Kaduna, ba za ka ce wai alkali, shari'a tana gaban alkali, ka fito gidan rediyo ko ka fito gidan jaridu ko ka shiga social media. Ka san shi dama wannan dandali ne na masu ana karan bana. Kawai mutum ya fito ya ci tuwo ya koshi, ya jingina da kujera, ya ɗauki hoton shi yana bayani, ya faɗa ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, in ba ya kaza ba sai sama da kasa ta haɗe. Ka ji mutum yana magana with full authority.
Hakan na iya bayuwa ma a ce tabbas siyan alƙalin aka, tunda ita shari'a ai hujjoji ne suke tabbatar da ita.
Hujjoji ne.
Ba tare da sanin hujjojin da za a gabatar a gaban alkali ba, ai ba yadda za a san irin hukuncin da zai yanke.
To kaga shi yasa ita kotu, Fadil, ba a yi mata hasashe.
Kwarai da gaske.
Ba za ka ce ga abin da alkali ba, kuma sannan ba ka ɗaukar layi ko ka faɗi opinion ɗinka. Abin da yake prevailing, yake zama mafi rinjaye, shine a samu credible legal opinion, za a samu hukunci na kotu da ra'ayin kotu. Tunda ko su masu shari'a, muna bibiyar irin yadda ake shari'u, mukan je kotuna da ko labarai, sai ka ji an ce "It is the legal opinion of this honorable court", so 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 kaza, abu kaza, abu kaza ya faru. Alkali ba zai ce ba "It is my candid opinion", ba zai ce ra'ayinsa bane shi kansa.
Sai dai legal opinion.
It is the legal opinion.
Ra'ayin shari'a ne.
Ra'ayin shari'a ne, ba ra'ayin alkali.
Kwarai da Kwarai da gaske.
Dan ni ban taɓa zuwa kotu ba na ji alkali ya ce wai "It is my candid opinion", "It is my personal opinion", ko ra'ayina ne na kashin kaina.
Ba zai
Baya da ra'ayi. Amma akwai legal opinion wanda yana binding akan kowa.
Ba shi da shi.
Daga lokacin da aka yi substantive judgment na ƙarshe, a lokacin da aka yi hukunci, aka zo conclusive stage, mataki na karkarewa, za ka ji an ce to, ladies and gentlemen, idan alkali zai yanke hukunci zai ce "It is my candid opinion" cewa ga abin da yake faruwa. To amma ka ga wannan case na El-Rufa'i, idan ka kalli abin ta political angle, mutane suna kallon sa ta fuskar siyasa kamar wani abu ne na bita da kulle, wani abu ne da ake duba da shi kansa El-Rufa'i din. Idan ka duba irin pronouncement ɗinsa da abubuwan da yake faɗa, abu ne wanda zai ba duniya mamaki. Mutum a matsayinsa wanda ya riƙe madafin iko, ya zama chief executive, abin da ake nufi ya zama executive governor a jiharsa, ina ga kamar two times baya Kaduna, banda ko mukamin minista na Federal Capital Territory da ya riƙe Abuja. To ka iya ce masa influential figure ne a demokradiyyar ƙasar nan. To kullum abin da nake so, su masu madafin iko, yadda ake so su kasance suna tsabtace maganganun su yadda ba zai ba da ƙofa ga 'yan halbatamati su kalli abu ne cewa kamar a to shikenan, tunda mai mukami iri kaza yayi magana iri kaza, to ni ma shi in na bi sawun sa yi magana iri kaza Ba.
Ba zai zama laifi ba.
To ai ana so a samu daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Duk wannan maganganu da suke faruwa a kotuna dama a yanayi irin wannan, dan adam yana da wato kusan fuskoki da yawa da yake fahimtar wani abu. Wani zai fahimci abu a doro irin doro na tunani irin na dan adam.
Ya ɗauki sentiment aside, babu san zuciya, ya kalli abin daga wato mahanga ta tunani wanda duniya za ta iya amincewa da abin da ka dogara ka yanke hukuncinka. Akwai kuma waɗanda kila saboda primordial interest, buƙatar su ta kashin zuciya, ta san zuciya. To zaka ga ire-iren irin wannan episodes ɗin da suke faruwa, abubuwa ne da suke faruwa wanda kawai wani saboda yana da damar da yake samu ko biyan buƙata ko jingina da ya da waɗansu waɗanda suke da iko, waɗanda suka isa, suna cikin elitist class. To idan ya zo hasashensa ko zai faɗi ra'ayinsa, to sai kuma son zuciya ya shigo. To amma ko me ke akwai, tunda abu ne wanda shi case ɗin wato El-Rufai yana gaban kotu da zarge-zargen da ake masa, babu abin da za mu iya faɗa sai dai mu jira idan kotu ta yanke hukuncinta na ƙarshe, to sai mu kalli hukuncin, mu kalli yadda aka yanke hukuncin, mu kalli mai zai haifa a gaba. Amma a yanzu, a wannan matakin da ake ciki, baka da abin da zaka faɗa mutane akai.
To babu, a gurguje, labarin daga shi sai A wannan ma ƙasashen wajen sun haɗa ƙasashen Afirka ne wannan nake so mu taɓa, sannan sai mu dangana can yankin Gabas ta Tsakiya, tunda na san a can dandalin shirin zai ɗiga aya a yau.
na ƙasashen waje. Kwarai da gaske.
An bayyana wani labari da ke cewa Hukumar Tarayyar Turai ta sanar da bayar da tallafin jin kai na kuɗin da ya tasamma wajen euro miliyan 235 domin tallafawa masu ƙananan ƙarfi ko masu ƙaramin ƙarfi a yammacin tsakiyar Afirka, wanda in aka yi wannan magana yammaci da tsakiyar nahiyar Afirka, ana magana da Najeriya. Sun ce tallafin zai je ga mutanen da rikice-rikice ya sa suka rasa mahallansu, wasu suka rasa abin da suke da shi, suka samu matsaloli na lafiya da makamantansu. A cikin wannan kuɗi an ce Najeriya za ta samu wajen euro miliyan 33, fiye da naira biliyan 52, domin taimakawa a fannin kiwon lafiya da samar da abinci mai gina jiki a yankin arewa maso gabashi da kuma arewa maso yammacin Najeriya. Za kuma a ware euro miliyan 75 zuwa ga tsakiyar Sahel, da euro miliyan 16 zuwa ga Kamaru, sai euro miliyan 22 zuwa Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, Central Africa kenan, da kuma Chadi. Sannan kuma akwai wata euro 72 da za a kai Mauritania da sauran dai wasu ƙasashe haka haka dai za a rarraba kuɗin. To abin tambaya a nan, baba, shine duk tashe-tashen hankulan nan da suke faruwa a nahiyar Afirka, ana ganin ba sa rasa alaka da waɗannan ƙasashe na Turawa, ƙasashen yamma, ƙasashen Tarayyar Turai, wanda ake ganin kamar su suke ɗaukar nauyin ƙungiyoyin 'yan ta'addan da suke hana mu rawar gaban hantsiya na nahiyar Afirka. Me wannan tallafi nasu yake nufi ga ƙasashen nahiyar Afirka? Da gaske tallafin ne da zai taimaka wa ƙasashen yammaci da tsakiyar Afirka, ko kuma dai wata manufar ce suka ƙara shiryewa domin cikar muradansu a waɗannan yankuna namu?
To gaskiya na karanta kasida wadda wani masani, Professor Robert Hunter, ya rubuta. Senior fellow ne a cibiyar bincike ta kai tsaye na hidindimin bukatun ƙasashe na duniya ta fuskar diflomasiya, wadda take birnin Washington DC, wato District of Columbia, a inda Robert Hunter yake cewa duk wani taimako wanda ya kama da wanda muke faɗa yanzu, Hunter ya ce masa Trojan horse ne. Abin da yake nufi da Trojan horse, ka ci kana sani ne. Ya ce ba su taɓa ba da taimakon kuɗi ba tare da suna da wata buƙata a bayan fage ba. Ya ce ba kirki ba ne, ba tausayi ba ne. Ya ce shimfiɗa ce ta irin abun nan da ake cewa mage mai kwanciyar ɗaukar rai. Abin da Professor Robert Hunter, kuma kasidar da Hunter ya gabatar a cibiyar Brookings Institution da ke Amurka, ya gabatar da ita ne yau kusan shekaru 25 da suka wuce. Kuma tun wannan shekaru 25 ɗin da suka wuce na karanta wannan kasida da Professor Robert Hunter ya rubuta, dan ni turo min ita aka yi ma daga nan Washington DC, a wata cibiya da take fuskantar nazari irin na harkokin diplomasiyar duniya. Na ga kwafi ɗin, na karanta, a inda yake cewa duk irin wannan taimakon wanda ake ba da shi da sunan tallafin ƙasashe su rayu, ya ce ba gaskiya ba ne ba. Ya ce akwai sinister motive behind, wato akwai wata buƙata ta ƙarƙashin ƙasa mai cike da kuskunda. To kaga idan ka tsaya ka duba inda waɗannan abubuwan da suke taimako, wai yaƙe-yaƙe, fatara da yunwa, annoba da fari, ai in aka duba za ka ga cewa su wane ne suke mana dalilin faɗa yaƙe-yaƙen da muke ciki. Akwai abin da shi Robert Hunter ɗin yake faɗa, yake cewa kashi 75 na fitintunan duniya kada idan ka ɗauko na rashin zaman lafiya a nahiyoyin duniya, Amurka tana da hannu a ciki. Ya ce kuma da su da irin ɗabi'arsu da yadda suke so su mallake duniya, ba za su bari. Ya ce in kuka zauna lafiya, in ji Robert Hunter, Ya ce to za ku samu rangwamar rikice-rikicen kashe juna ta amfani da makamai da ake kerawa daga kamfanonin kera makamai na manyan kasashe, wanda ake kira military industrial complex. Yake cewa to in dai haka din ne, taimakon bai yi amfani ba. Ya ce kuma da yawa kasashe da yawa ana ba su taimako domin a mallake su ce shugabanninsu. Ba ana baka taimako bane don ka sami economic growth, irin ci gaba ta fuskar tattalin arzikin kasa. Hujjar da Hunter ya kafa a nan shine, ai in kuka samu ɗaukaka da ci gaba ta fuskar tattalin arzikin kasa, zai rage muku dogaro da kwalamar je kuka karɓo bashi daga hukumar ba da lamuni na yammacin Turai da Amurka. Ya ce daga nan ka cire rigar zama bawa, ka saka rigar zama mai yanci. Su kuma ba za su taɓa son su samu lokacin da za ka cire rigar zama bawa ka koma rigar zama mai yancinka ba, za su bari a yi hakan ba. Saboda haka idan muka kalli wannan abin, ni ban ɗauke shi a wani abu na tausayi ba, kamar yadda Hunter ɗin ya fasa kwai ya faɗa abin yadda yake kimanin shekaru 25 da suka wuce. Ya ce to duk wani taimako da zai fito daga tsakanin Europe da America, ya ce is a Trojan horse, doki ne wanda idan ka hau, maimakon kai su kuwa ka yi a hankali, in ka dame shi da duka to kai zai zubar ya wuce. Saboda haka wannan wani abu ne wanda ga wanda ya san irin wannan kisisina ba. Sannan kuma na biyu, mu kuma mu ma in muka kalla a doro irin na fahimta, yau ne ake ba da irin waɗannan taimakon, yau ire-iren irin wannan taimakon suka fara zuwa. Saboda taimakon nan idan ya zo, hannun da yake zuwa ana tabbatar da cewa ana amfani da kuɗin akan dalilin da yasa ɗauki ma duk wani motive ɗinsu da dalilin da suka bada kuɗin, ya ɗauka su kaɗai aje su a gefe. To su kuma inda kuɗin suke faɗowa, makalla da idan basira, ana amfani da kuɗin nan a hanyoyin da suka dace, ko kuma waɗansu mutane ne suke amfani da madafin iko da isarsu a ƙasa suke gaban kansu. Ka ji kuɗin nan dala nawa kace? Ina jin dala nawa zan za a ba ko euro nawa?
Dala biliyan 52.
Eh, za a ba wa.
Naira biliyan 52 in aka juya shi. Kwarai da gaske, in aka juya kuɗin.
To ai ko ina yanzu idan ka duba, in a lokacin da muke fuskantar abin da ake kira ecological disasters a cikin ƙasar nan, za a samu fari, za a samu zaizayar ƙasa, za a sami irin kwararowar hamada, za a samu abubuwan da suke da alaƙa da irin ibtila'in da yake shafar ƙasa. To za ka ga duk lokacin da aka ce an samu zaizayar ƙasa ko an samu floods, ambaliya iri daban-daban a cikin ƙasashe, ire-iren irin waɗannan kuɗaɗe daga ecological fund na duniya ake raba wannan kuɗaɗen. Kuma duk shekarar duniya ana ba gwamnatoci a duniya, musamman a ƙasashe masu tasowa. Amma sai ka ji mutum ya rasa gida, wani ma har da rasa rai, sai a zo da sunan ba da relief na taimako, wai a baka barguna da tamfal guda ɗaya. Me za ka yi da su, kai da ka rasa gidanka ka cauka? Kuma maƙudan kuɗaɗe ne ake turowa. Wanda ya turo ya ce a je a yi abin da ya kamata a yi, me zai hana a yi amfani da adalci da tausayi domin a taimaki wanda yake da buƙatar adalci da tausayi? Ƙarshe ma sai a yi abin nan da ake cewa ci da ceto. Shi ma wannan abin takaici ne.
Ba ƙarami ba. To bari sai mu tattara namu ya namu mu dira a Gabas ta Tsakiya, wanda a jiya ne wa'adin tsagaita wuta, yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka Ya ƙare.
ya ƙare.
Sai dai awanni kaɗan kafin wa'adin ya ƙare aka ji Donald Trump da batun tsawaita wannan tsagaita wuta. A cewarsa, Firaministan ƙasar Isra'ila, ƙwarai da gaske, Firaministan ƙasar Pakistan da kuma shugaban rundunar tsaro na Pakistan su ne mutum biyu da suka nemi a tsawaita wannan tsagaita wuta a gurinsa.
Ƙwarai da gaske.
Shi kuma sai duba da hali na yadda ƙasar Iran ɗin take ciki, wani mawuyacin hali a yadda ya faɗa. Shi kuma sai duba da wannan abin da kuma buƙatar firaministan Pakistan da shugaban rundunar tsaron su, sai aka tsawaita wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta. Amma duk da wannan batu, a ɗazu-ɗazun nan ina kallon Al Jazeera, na ga batun da suke sawa na Trump ɗin da ya sa a wannan shafin nasa na Truth Social, wanda yake wallafa duk wasu labarai da ra'ayoyin zuciyarsa. Ya ce ya umarci jami'an ko kuma sojojin ruwan Amurka da suke wannan zirin na Hormuz, wannan Kwarai da gaske.
wanda aka yi block. Wanda aka yi musu ƙawanya.
Ya ce duk jirgin da suka gani na ruwan Iran wanda yake saka irin landmines ɗin nan, ababuwan fashewa na Cikin ruwa.
Eh, su buɗe eh, zai wuce cikin ruwa. Kwarai da gaske.
To su harbe shi, su tashe shi daga aiki da wanda suke cikin sanin take. Ga dai yadda abubuwan suke ta ƙara tafiya.
Ana batun za a yarjejeniyar, ana batun ba za a yi ba. A dai sabon shafin nasa na Truth Social ɗazu na ga batun da yake cewa, ko kuma ya ƙara janjina wasu da suka rubuta wani labari cewar shi fa baya buƙatar wata tattaunawa ko yarjejeniya domin yanke hukunci ko ɗaukar mataki akan abin da yake so a Gabas ta Tsakiya.
A to, ai wannan wani abu ne wanda yake ba a buƙatar boka ya gaya maka. Ai ita kuma Iran sanin hakan ita ma ba ta buƙatar ai haka, saboda ko lokacin da aka ce an yi magana ceasefire na tsagaita wuta, ai Iran da mahukuntanta sun magantu cewa ba magana tsagaita wuta ba ce. Idan yaƙi za a daina shi ne a daina, idan yaƙi za a ci gaba da shi ne A shirye suke.
a shirye suke.
Kuma su sun ce yanzu ma suka ɗora ɗambar yaƙi da Amurka da Isra'ila. Kuma na faɗa a shirye-shirye da yawa, na ce ko sau dubu na zan nanata wa masu sauraro, kuma ina kan bakana, ba zan canja ra'ayi ba. Ko sau dubu za a je Islamabad, kai duk wata ƙasa ta duniya wadda ake tunanin za a je a zauna a tattauna wajen gano bakin zaren nan, ban taɓa tunani ba ko ga mafarki na wai Iran za ta ba da kai bori hau ba. Su yadda suka ɗauka Hollywood suke a wannan bigiran da ake ciki, jihadi suke, kuma sun yaje da hadin ne. Kuma in za mu yi suna da wani abu da ya faru lokacin da Donald Trump yake wata magana a inda yake cewa "A whole civilization will die tonight", wanda ma ya nuna cewa in ka bi ta fassara yadda mai sauraro zai fahimta, ya ce wata daula ko wani ci gaba ko wata alƙarya za a shafe ta daga doron ƙasa a daren da za mu shiga. Na saurari Trump a ranar da ya wannan magana, daidai da wa'adin da ake tunanin zai kare domin ya tabbatar da abin da yake faɗa a wannan console ɗin a nan ɗakin da muka zauna, da ce Trump ƙarya yake, don makaryaci ne, saboda magana ce kamar yadda wani masani ya rubuta yake cewa ƙarerayin da suke fitowa daga bakin labban Trump ya fi numfashin da yake fitowa daga ƙirjin su ce shi, saboda tsabar ƙarya. To kaga da na faɗi wannan, na ce kuma Trump tun da kuli-kuli ne, ko ina gaba ne, mazari ne, ba san gaban ka ba, za ta iya yiwa daga ƙarshen ƙarshe zai iya canza ra'ayi akan abin da ya faɗa na maganar mutuwar civilization ɗin da yake magana. Sauran awa ɗaya deadline ɗin wa'adin ya ƙare, Trump ya ƙara sati 2. To ba ka ji ba, dama baba ya faɗa, ai madadin shi baya kunya.
Ƙwarai da gaske.
To saboda haka idan ka riga ka duba maganar wannan peace talks ɗin, duk wani abu da za a yi bata resources ne, bata albarkatu ne, talking shop ne, kantin hira ne. Saboda haka idan aka tsaya aka duba, za a ga wani abu ne wanda yake ba da gaske ake ba. Sannan kuma idan ka duba kunshin sharɗan yarjejeniyar da za a tattauna, idan ka tsaya ka kalla cewa ita Iran ta sha ta layi, tana da nata conditionalities ɗin, sharuɗanta. America tana da conditionalities ɗin ta, sharuɗanta ita ma. Kuma duk cikin ɓangarorin guda biyu ba wanda ya nuna wata aniya ta shifting ground, a ce ya matsa daga inda ya tsaya a kai. Na yi imani duk wata barazana da wata propaganda da tsoratarwa da tana tsorata Iran tun daga lokacin da ake jajiberin fara wannan yaƙi, bayan yaƙi na kwana 12 da aka yi, ai da ladabtarwa ce, da yanzu Iran ta ladabtu. Ba an kasa subduing ɗinta, an kasa yadda za a kai ta ƙasa, saboda duk barazanar nan da Trump ya bawa da ta tabbata, sai Trump ya samu kanshi a cikin tsaka mai wuya, ya ga idan bai kai hari ba to ya ji kunyar duniya. Sannan kuma na faɗa a wannan shirin na ce tsaka mai wuyar guda biyu ce: in bai kai hari ba ya kunyata a duniya, in ya kai hari kuma consequences ne abin da zai biyo baya To sai ya fi jin kunyar wannan.
sai ya fi jin kunya.
Kuma exactly in ka duba abin da yake faruwa kenan kan Donald Trump. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda ake gani ba ko ita Pakistan kuma abin da yake faruwa, su kansu mahukuntan Pakistan sun kwana da sanin su wane ne Iraniyawa. Ba za su sauka daga kan bigiran da suke kai ba, ba za su shifting ground su canza position ɗinsu, matsayin da suka ɗauka ba. Ni dai na sani bone of contention, abin da ake tababa da shi a cikin sharuɗan yarjejeniyar da Donald Trump da ita Iran ta shimfiɗa wa Trump, maganar makamin nukiliya ne. Ita abin da Amerika take so yanzu, a ɗauko duk sinadaran haɗa makamin ƙare dangi da duk wasu rikitan haɗawa, a ɗauka cancak, a ɗauko a mika a Amurka da alkawarin ba za a sake ba, wanda wani abu ne mai wahalar gaske. Kuma na yi imani cewa ai shi abubuwan da suke faruwa a yanzu ɗin abu ne wanda ba za ta iya sabuwa bindiga a ruwa ba, saboda ai to ai dace suka yi, ai duk sun lalata duk wani sinadarin kera makaman kare dangi wanda Iran ta mallaka a yaƙin kwana 12 da aka yi shekarar bara. To.
Kuma in ba rami, mai kawo rami? Wanda ya kirari ya gaya wa duniya cewa Iran an yi dispossess ɗinta, an tuɓe ta daga duk wani abu da ta mallaka na haɗa sinadaran makaman ƙare dangi, to me ya kawo maganar a yanzu wai ta miƙa sinadaran dan alalata? To kaga kare Donald Trump ta fito karar tun daga wancan lokaci zuwa yanzu.
Ga maganar da take fita ta ɗazu cewar wai Amurka yanzu ita ke ta cikakken iko akan wannan ziri na Hormuz, Strait of Hormuz, kuma ba za su sake ta ko su daga mata kafa ba har sai Iran ta zo an tattauna da ita. Kasan ta janye, ta ki zama a tattauna ma Iran.
Za ta zo ba ai.
To da gaske ne yanzu Amurkan ce take da wannan cikakken iko akan wannan hanya ba ko?
To amma daga ina labarin ya fito?
Al Jazeera ne suka buga labarin.
To ka san ne yanzu
Kuma a da suka buga, Trump din ne ya faɗa. Magana sa ce suka Maganar Trump.
Ok, maganar Trump ce. To ai yanzu ai na faɗi wane ne Trump. Ka san magana daga bakin mutumin da yake dattijan Wukari wanda yake baya da, ai yanzu na gama wane ne Donald Trump. Ai ko Bob Woodward na jaridar Washington Post wanda ya rubutu akan Nixon Watergate ya faɗi wane ne Trump. Ina da littafin. Ya ce a maganarsa guda tara, ka ɗauki rabi a cikin tara ɗin. Ya ce ɗaya ba za ta ɗauku ba, in ji Bob Woodward. Rabin za ka ɗauka, ce rabin ma ka keeping fingers ɗinka cross, kar ka yadda ka ba da ƙarfi, domin idan katanga ce ka jingina da ita, to za ta kwanta kwanta tare. Haka ya bayyana Donald Trump. So tun da maganar Donald Trump ce, Al Jazeera ta rawaito da abin da ya faɗa, wani abu ne wanda yake a matsayinsa na wanda baya da alƙibla, wanda har wani masani a Amurka ya bayyana shi akan cewa makaryaci ne na gidi, wanda ƙarya da take fitowa daga bakinsa tafi numfashin da yake fitowa daga kokon zuciyarsa. To a ina za mu yadda da maganar Donald Trump ɗin? Ai shi ya faɗa a wancan harin na kwana 12, ce mun yi destroying in the nuclear capability possessed by Iran. Ya ce duk wani abu da Iran ta mallaka na ƙarfin sinadarin haɗa makamin kare dangi, ya ce yanzu babu shi. Yanzu kuma a cikin ƙa'idojin da Amerika ta shimfiɗa wa Iran har da lalata makaman kare dangi ko kuma sinadaran haɗa makaman kare dangi. A nan ƙaryar Trump ɗin bata fito fili ba, wanda yake da irin wannan taƙidi na faɗar abin da ba gaskiya ke faɗa ba daga abin da ke fitowa daga bakinsa. Mun ji mun gani, amma yadda ce za ta yi wahala, ƙarshe sai ka gane ba gaskiya ba ne. Kuma dama ai shi yanzu yana fuskantar wani abu da ake kira foreign policy deficit. Akwai wani nauyi da yake fuskanta na raguwar mutunci ta manufofin da America take da su a ƙasashen waje, musamman a Middle East. Yanzu idan ka duba yaƙin nan da ake faɗi, Birtaniya tana goyon bayan Trump?
Ba ta yi.
Ingila.
Ba ta yi.
Keir Starmer, shugaban Birtaniya, a jawabin da aka sha dora a social media da kafofin yada labarai na conventional media, abin da yake bayyana Trump, yake cewa ba yaƙin Birtaniya ba ne, it is not a British war, it is purely an American war. Yaƙi ne na Amurka, ba yaƙi ba ne na Birtaniya. Emmanuel Macron ya treading the same line, ya bi wannan da'irar shi ma. Ga sauran ƙasashe da suke cikin Europe, ga EU na European Union, ƙasashe 27 zuwa da 8 a cikin members ɗin, duk su koyi da bayan Trump. To shine wani masani, Professor Bruce Tushman, yake cewa abin da Trump yake fuskanta da Amurka shine yana fuskantar wani abu da yake kira foreign policy fiasco. Ya ce wani ibtila'i ne na karyewar manufofin Amurka a duniya, domin abokan tafiyar rakiyar yau sun dawo sun ce ba za a raka da su ba. Ya ce an samu koma baya, abin da bai faru ba shekara da shekaru. Lokacin da aka yaƙi Saddam ba su fuskanci irin wannan bijirewa ba. Sai da Amerika ta yi mobilizing a lokacin George Bush, ƙasashe 32 har da Amurka, aka yaƙi ƙasa guda ɗaya domin a fitar da Saddam Hussein daga Kuwait. To aka wayi gari yanzu babu wata ƙasa ire-iren irin waɗannan ƙasashen waɗanda za su goyi da bayan Amurka a lokacin Trump. To kaga ta manufofin Trump a ƙasashe na duniya ba ƙaramin koma baya ya samu ba. Saboda haka duk wani abu da ake tunani da duk wani kurari da ake tunani fa deal a halin da ake ciki a yanzu, ina da mai yaƙinin cewa duk wata barazana kuma propaganda ba sabon abu ba ne ba. Yanzu idan ka duba abin da ya faru a shekara ta 1900, shekarun 1990, rusasshiyar tarayyar Soviet bata karye ba. Wane ne ya karye rusasshiyar tarayyar Soviet? Amurka ce a lokacin Ronald Reagan. Ba amfani aka da makamin nukiliya ba, ba amfani aka da missiles ba, ba amfani aka da duk wani makami lethal weapons ba wanda aka kare Rasha. Amfani aka da baka. Amerika ta yi amfani da baki da propaganda, sai da ta janyo matsayin bayan Rashan kanta ta kare. Hatta ƙasashe na Eastern satellites, na Eastern Bloc, na Eastern Europe, sai da suka kare. A sakamakon propaganda Romania ta kwanta, a sakamakon propaganda Bulgaria ta kwanta, a sakamakon propaganda Poland ta kwanta, a sakamakon propaganda East Germany ta kwanta, a sakamakon propaganda Czechoslovakia ta kwanta. Duk.
Wannan ƙasashen na Eastern European satellites ɗin, sai da America ta yi propaganda da mulki irin na gurguzu ya kare shugabanninsu ma, wasu ƙofar rago aka yi musu suka gudu da ƙasarsu. Dubu irin su Nicolae Ceausescu. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda yake ita dama ta ɗore ta saka hope ɗinta akan abubuwa guda biyu: ta propaganda na ƙarya, ta tabbatar da ta yi disinformation na ƙin bada labarin gaskiya, ta kuma yi misinformation na bada labarin cike da ƙarya, sannan kuma ya kasance ta yi duk abin da za ta yi domin ta danna gaskiya. Saboda haka wannan ba wani abin mamaki bane ba, amma bottom line din anan shine, gaskiyar magana anan ita ce, duk wani abu da za su faɗa, na faɗa a cikin wannan shirin, idan mutanen Iran, in Iran za ta kare, mutukar akwai waɗannan members na Revolutionary Guards waɗanda suka yi juyin juya hali lokacin su Ayatollah Khomeini a shekara ta 1979, in dai akwai gyauro da tsatso irin nasu, to babu ranar da za su durƙusa su cewa Amurka mun tuba. Shi kuma Trump a yadda yake wannan badan badama yana tsawaita irin wato tare gajiyar da ake wa US, asarar da ake yi, economy din America da yake drift, yake yin ƙasa, ai ba zai taɓa jurewa wannan abin ya tafi kamar yadda tafi a Ukraine da Rasha ba. Komai daren daɗewa, nan kusa ina na akan bakana, yaƙin zai kare, saboda ai America ba za ta yi affording ta ci gaba da makudan asarar da duk ranar duniya tana asarar dala biliyan 1 sakamakon yaƙin nan da ake ciki.
Akwai Ali Akbar Dureni, wani mai fashin baki kuma ɗaya daga cikin jagorori a sashen bincike a birnin Tehran, a sashen tsare-tsare, ya bayyana cewa Iran za ta dawo teburin tattaunawa ne kadai idan Amurka ta janye jiragenta da sojanta daga wannan hanya ta Hormuz. Sannan kuma shi Trump ya tabbatar da cewa zai bi hanyar diplomasiya wajen wannan tattaunawa, wanda ya watsi da batun da ke cewa an samu rarrabuwar kai wajen jagoranci ko na shugabanci a kai a ƙasar Iran.
Shi ma wannan propaganda ce.
Kwarai da gaske, ya yi maganar cewa ba a rasa rashin samun saɓani tsakanin nan da can.
Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa na farin cikin gayyatar ɗaukacin 'ya'yanta da abokan hulɗa zuwa babban taron shekara-shekara haɗi da gudanar da zaɓen sabbin shugabannin ƙungiyar. Taken bikin na bana shine gudanar da sahihancin bincike, tsare-tsare da kuma amfani da shi, haɗi da ƙarfafa tsarin kiwon lafiya da kuma kawo daidaito a ƙasa ta Najeriya. Za a fara gudanar da taron tun daga ranar 26 ga watan Afrilu zuwa 3 ga watan Mayun shekarar da muke ciki a ɗakin taro na da Afasan lamba 13 da ke kan titin Magajorova. A ranar 27 akwai duba marasa lafiya da tiyata kyauta a babban asibitin ƙaramar hukumar Gwarzo, da kuma 28 a asibitin lafiya matakin farko da ke ƙaramar hukumar Gwale. Wohoho! Da zarar an kammala taron, akwai ziyara ga wasu fitattun mutane da kuma wuraren tarihi. Domin ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar su akan lambobin waya kamar haka: 07032653923 ko kuma 08056012610. Sanarwa ce daga kwamitin tsare-tsare na taron.
Domin isar da bayanai akan lokaci, kasance da Arewa Rediyo.
To madalla masu sauraro, barkamu da dawowa. Muna cikin magana sai kuma talla ya shigo.
Abubuwa a karkare da shi Fadil.
Wancan maganar baba, kafin mu karkare, yana maganar samun saɓani akan iya samu, amma abin da ya tabbatar da duniya ce in dai Iran ta ɗauki mataki akan abin da ya shafi ƙasarta da kuma ƙasashen duniya, Ba ta canja shi.
ba ta canja. Kwarai da gaske.
Kuma ba a samun rarrabuwar kai a cikinsu.
Kwarai da gaske. Tun daga lokacin shekara ta 1979, wannan wani gwadabe ne da aka gina a kan shi na Islamic Revolution, kuma babu wani pressure ko matsin lamba ko wani abun da su a doro na propaganda suke cewa wai rarrabuwar kai. Shi ma propaganda ce ita kanta, faɗar rarrabuwar kai din propaganda ce. Ita kuma Iran tana da wani abu da ake kira dismissive judgment, wato duk irin wannan hukuncin take watsi da ƙarya, ya zama cewa ita ɗabi'a ta ce ta kalli abin da Amurka ta faɗa a matsayin ƙarya, ba abin da
Ka san abin da shi wancan mai fashin bakin ya faɗa cewa is a delusional miscalculation.
Delusional miscalculation, abin da ke nufi kamar ka lissafa abu ne ba daidai ba, amma daga ƙarshe karewa kake kana yaudarar kanka.
Kwarai da gaske, abin da ya ce Trump yana yi kenan.
Gaske.
To baba, duba da yanayi na lokaci, Sai mu sallama da masu sauraro.
Miscalculation ne. Za mu sallama. To yadda muke da 'yan mintuna guda biyu ko uku, Fadil, ina so in yi amfani da wannan dama in taya wani ɗanmu Suleiman Hadi Tela Fage, wanda zai aurar da yarsa wadda cika ce ga Malam Hadi, wadda za a ɗauran ranar wato Lahadi idan Allah kai mu. Sannan akwai wani masoyan wannan shiri, Assistant Commissioner of Police, wato Kabiru Fagge, da yake Zone 1, shiya ta ɗaya, wanda shi ma ranar Lahadi za a yi wa yasa ɗaurin auren yasa, wato Maryam. Sannan akwai Nanzir Ibrahim Baba Kai na Fage, wanda muke cewa Mahiru. Shi ma Mahiru idan Allah kai mu ranar Lahadi za a ɗaurawa yasa aure, Hafsat. Akwai abokina Ibrahim Adamu Zakirai, wanda yake kasuwar canji da ke Wafa. Shi ma gobe Juma'a idan mai duka ya kai mu za a ɗaura yan mu aure, wato Safiya.
Allah sanya alkhairi.
Allah ya ba da zaman lafiya ko kuma ya ba da zaman haƙuri. Ka san ni kullum a aure ina da wani ra'ayi guda ɗaya, sai dai a ce zaman haƙuri.
Zaman lafiya babu shi.
Duk wanda ya gaya maka ya yaudare ka, saboda in ba haƙurin ba za a samu zaman lafiyar ba.
To ba ka ce barazana kake wa masu tasowa?
Ai gara ka taimaki mutum kada ya ɗauka duk abin da yake kyalle gold ne. All that glitters is not gold. Ai muna faɗa ne, ka san wannan ba ƙaramin taimako ba ne ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, saboda ka kasance mai haƙuri.
A sake shiri.
Eh, a sake shiri. Kawai shi matashi daga perspective ɗin jin daɗi yake kallon aure, amma akwai nau'i na abubuwa daban da suke wakana. To muna godiya ƙwarai da gaske da masu sauraron mu waɗanda yau mun riga mun yi refreshment ɗin mind ɗinsu, mun buɗe musu ƙwaƙwalwa, sun ji mai yadda suke so. Gani suke kwana 3 kawai ba a ji mu tattauna ba, yadda ka san heaven za ta faɗo ƙasa. To amma mun musu bayani cewa ga dalilin da yasa wani abu ne mai muhimmanci wanda yake yana da fa'ida akan 'ya'yan mu kai tsaye, wanda kuma Arewa Radio ba za ta taɓa yi wani kuskuren yin abin da zai sa wani mai sauraro ya losing confidence. A ita kullum gina alhini ko kuma gina yakinin al'umma suke. To zan kare da saƙon Jamila da Amina yan kawa masu kujera dindindin, bisala.
To muna godiya ƙwarai da gaske masu lamba ba masu sauraro, da fatan kun ji daɗin kasancewa da Arewa Rediyo, kuma sai a ci gaba da kasancewa da mu. Ƙarfe 3 daidai za ku ji labarai tare da Abu Haruna Mudi.
Kana son jin duk wasu har labaran da ba su da gargada? Kasance da Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM.
Karfe 3 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.